Ina masu so su sai da Berry coins ɗinsu wa'inda amma suka yi KYC? In dai ka san cewa ka yi KYC kuma kana so ka sai da coins ɗinka, to ga dama ta zo, ga lambobin waya zan ajiye, amma ka sani, ka tabbatar da wannan bidiyon ka je kan page ɗina ka gani, domin na san halin mutanen mu azzalumai. Wani zai iya ɗaukan wannan bidiyon ya editing, ya cire lambobin da na sa. In ya cire wannan lambobin da na sa, sai ya sa nashi, ya dinga tura mutane, mutane suna zaluntar mutane. Kun gane? Yawa, ka tabbatar ka je kan account ɗina na TikTok ko Facebook ka kalli bidiyon wannan lambobin. Ina gaya muku ne ba, domin na san mutane za su iya zuwa su cuce ku. Wani ya ɗauki wannan bidiyon ya editing, ya yayyanke, ya sa wani lambobi daban. To idan mutum ya wannan, babu ruwana. Ka tabbatar ka je kan page ɗina ne. So idan kana so ka sai da Berry ɗinka, ga lambobin da ka ɗauki lambobin nan, lamba Usman ne da Naziru. Ka tabbatar da su ne, in ba su bane ba to yawa. Sannan kuma wa'inda za su iya sai da coins ɗinsu, wa'inda suka yi KYC, suka yi passing ɗin KYC, aka tura musu da coins ɗinsu, aka yi musu migration na coins ɗinsu cikin wallet ɗinsu, wanda za ka shiga wallet ɗinka na Berry Chat Network, ka sa pin code ɗinka ka shiga, za ka ga kamar haka za ka gani. Kun gani? To shine za ka iya saida. Muddin ba haka bane, to ba za ka iya saida coins ɗinka ba. One person, one account. Ka tabbatar da ka yi KYC. Amma yanzu an rufe KYC, an rufe daman tun August, tun 20 22 ga watan June aka buɗe KYC, suka ce na wata ɗaya. To yanzu an gama, an ma rufe, sai kuma nan da wata 2 za su ƙara buɗewa, shine KYC na ƙarshe. Daga nan kuma sai launching. Amma ka sani, waɗanda suke so su saida fa, wannan fa ba fa official bane fa. Wannan yan bumburutu muke kiransu. Abin da ake saida shi ₦1,000, su za su dinga siya ₦200 a hannunka ko naira uku uku, su kuma su ajiye. In an yi official launching, kaga tana da kuɗi da yawa kenan. So kai idan kaga kana sauri, baka da haƙuri, kana so ka saida, so ga dama ta zo. Ko kuma kana so ka siya, shi ma zaka iya musu magana. Ko kana buƙatar gas fee kamar na Ruby, in zaka KYC ana buƙatar Ruby guda biyu, ko kana so ka siya wani coins, zaka iya musu magana. Amma ka sani, ina gaya ma wannan abin ne, ka tabbatar ka zo kan account ɗina na Facebook Cizo One Germany ko TikTok Cizo One Germany. Za ga account ɗina duka na yi verifying ɗinsu, akwai blue tick ɗin nan. Mun gane blue tick ɗin nan? So ka tabbatar a nan ka ɗauki lamban. Idan ka je ka ɗauka a wani wajen, wani ya je sa a wani account ɗin daban, ka gani ka ɗauka, to ba ni bane ba. Wannan da shine a taƙaice. Dan haka duk wanda yake so ya saida, kai musu magana, ka ce kana so zaka saida wannan ɗinka. Amma ka sani, kan fa ka je ka musu magana kai baka yi KYC ba, ka je ka ce wai nawa za a sai naka, baka yi KYC ba, ka zama ɓarawo. Kai yanzu kai ne za a kira ɓarawo. Dole sai ka yi KYC. Wanda yake so ya buɗe kuma, har yanzu zaka iya buɗewa. Ka tafi cikin Play Store ka rubuta wannan sunan Berry Chat Network. In kai sai ka sa kai download din shi. In kai download, zai nuna maka screenshot na ɗaya, gashi nan, ka taba OK. Na biyu, screenshot na biyu, allow. Na screenshot na uku, ka sa ka danna continue with Google. Screenshot na huɗu, ka sa sunanka. Screenshot na biyar, ka danna agree. Screenshot na shida, ka sa asalin sunanka da ke cikin ID ka, saboda akwai KYC kamar yadda nake bayani yanzu. Screenshot na bakwai kuma, ka rubuta username, sunan banza kenan, kamar sunanka Musa, ila ana ce maka Kuli Kuli, to ka sa Kuli Kuli 1 ko 2 ko 3, sunan banza haɗe da number. In bai yi ba, ka canza wani sunan. So wannan shine. Sai screenshot na takwas, a can sama ka danna all agree, a ƙasa ka danna agree. Sai na tara, aka ce ka sa sunan wanda ya gayyace ka, to sunana zaka sa Cizo 12, C din farko babban letter, Cizo 12. In akwai kuma wanda ya gayyace ka, ka sa invitation code ɗin shi. Wannan shine abin da zaka yi. Ka yi follow din account ɗina, ka kuma yi sharing, kuma ka tabbatar da abin da na gaya ma kaji. Kan wani ya je ya editing. In zaka ɗauki lambar nan, ka je kan account ɗina, ka je kan account ɗina. Sai an jima.